Ka tahi, mun yi zuwa biyu wurin 'yan sanda, ga na uku sai gashi ya zo. Sai an ka tai tare da shi, uban ya ce ya zo a tahi don a kashe magana. Mun tahi da shi, mun kai Kwarnawa, mun sauka aje a ci abinci, ana hira. Ya ce ai wallahi tallahi, ran da duk ya samu dama, wallahi tallahi, da 'yan Goma da Maraha, wallahi in dai ya samu dama, wallahi sai ya san abin da ya masu.
A ci gaba da tirka-tirka haɗi da takaddama da ɗauki ba daɗi da ake yi akan kisan marigayi magajin garin 'Yandoto. Wata majiya ta fito daga shaidar gani da ido akan tuhumar da ake yi na wanda ya sa aka yi kisan, wanda ake jinginawa da askarawan jihar Zamfara. Wannan dai shaidu ne daga cikin waɗanda ya bayyana cewa a ranar da aka yi furucin sai an ga bayan shi wannan mamaci, ana tare da shi a lokacin da aka yi wannan tattaunawar. Ya bayyana cewa shi kanshi yana cikin ɗaukacin jimillar mutane 10 da aka yi sha alwashin sai an ga bayan su idan aka samu wata dama dangane da abin da ya faru. Ya bayyana cewa mutum biyar daga cikin 10n da aka yi alwashin za a salwantar da rayuwarsu, biyar Allah ya karɓi rayukansu. A cikin biyar inda suka rage shine aka fara da marigayi magajin garin 'Yandoto. Ga dai da tattaunawar mu ta kasance da shi wannan bawan Allah. Farko za ka gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Salisu Aliyu.
Ya alaƙa ka take da shi wannan mamaci?
Abokina ne.
Kamar yadda aka ce, shi wanda ake tuhuma, wanda ke hannun jami'an tsaro, an bayyana da cewa matuhum wanda ake tuhuma a taƙaice ya yi ikirarin cewa a duk lokacin da wata dama ta samu sai ya ɗauki mataki akan marigayi. An ce kuma kai kana cikin shaidun gani ga ido a lokacin da ya yi wannan ikirari, gaskiya ne?
Ba ma marigayi ɗaya ba, ni na ina ciki.
Kana cikin?
Ina cikin waɗanda ya ce sai ya ɗauki dama a kanmu, in ya samu dama zai ɗauki mataki a kanmu.
Wato ba marigayi kawai ya ce zai ɗauki mataki?
Ba shi ɗaya ba, mu abin da muke mu 10, amma Allah ya ma biyar rasuwa, saura mu biyar.
Cikin waɗanda ya ce zai ɗauki mataki kansu ku 10 ne?
Mu 10 ne.
Biyar Allah ya karɓa.
Allah ya karɓe su.
To su waɗannan biyar da suka rasu, kashe su aka yi koko a ajali ne na yau da kullum?
Allah ya kawo musu.
Shi marigayi shi kaɗai ne wanda burin da ake tunani a tuhumar da ake yi?
Eh, burin shi ya cika, saboda ko da an ka ɗauki shi marigayi, akwai manufar cewa in an kai shi za a zo a ɗauke ni, don ni annabi. To ni wata rana abin da nake shahidi kan magana, wata rana mun tafi Sokoto, akwai wani yaro ɗan ɗan wana yana jan motar baban shi, shi kanan Rabi'u. To sai ya haɗari Sokoto, sai mun ka tahi, mun yi zuwa biyu wurin 'yan sanda, ga na uku sai gashi ya zo. Sai an ka tai tare da shi, uban ya ce ya zo a tahi don a kashe magana. Mun tahi da shi, mun kai Kwarnawa, mun sauka aje a ci abinci, ana hira. Ya ce ai wallahi tallahi, ran da duk ya samu dama, wallahi tallahi, da 'yan Goma da Maraha, wallahi in dai ya samu dama, wallahi sai ya san abin da ya masu. Ya ce mina ne? Ya ce wallahi sai ya ɗauki mataki shi ma a kanmu. Shi kenan, sai na yi shiru.
Wannan mataki da ya ce zai ɗauka, menene?
To shi ne.
Menene abin da ya janyo asalin cewa zai ɗauki? Wani taɓa faɗa da shi ne ko wani abu ya haɗa ku da shi na kasuwanci wanda ya sa ya ce, menene dalilin ɗauki fansa?
Akwai.
Menene ke so ɗauki fansa kai?
Abin da ya faru, shi a matsayin shi lokacin gidan soja, akwai ɗiya biyu na nan garin, marigayin ubansu ya mutu, mai garin ya rasu. To akwai ɗan ɗan shi yana son mukami na makwahin shi na uban ƙasa. Shi kuma akwai wani wanda ya kaso can, ɗan ɗan Marafa, ɗan Gadaje. To shine sai in ya kwashi mutane sai ya tai da su, ya tafi wurin Yarima, ya tafi wurin wannan ne Emiyan Bakura, duk ya tafi da mutane wurin neman ma wancan sarauta. Mu kuma da mun ga mu mutanen gari mun ga zai bata mana tsari, mu kuma sai mun ka bi mu hanya. To yana da laihi, ka san ana zanna lahiya ba abin da ba ai.
Laihin shi, mun dai san takardun shi ba da su ya je gidan soja ba. Mu kuma da mun ka ga haka nan ne muka ce tun da mu ma ɓanna ya kaso yi mana, mu ma bari mu yi mai ɓanna. Sai mun ka kai ƙarar shi gidan soja, mun ka nuna cewa wannan mutum ba da takardun shi ya je gidan soja ba. Kuma bincike ya taso, an ka je har inda makaranta, har an ka gane takardun ba nashi ba ne. To wannan abu shi ya haɗa mu da shi, ya ce in ya samu dama zai ɗauki mataki a kanmu. Ka ji dalili. Saboda ba zan kawo ma abin inda za ka yadda in ɗauko ma tushen tun abin da sai in ɗauko ma har yadda an kai ƙarshe.
Masu kallo za su zo su ji asalin tushen abin da ya kawo duk wannan matsala har aka salwantar da rayuwar shi wannan bawan Allah.
To ba wata matsala ba ce, yalle shi wanga dai game da muna tare da Marafa, shi kuma duk abin da za a yi ko da kotu.
Ne Marafa?
Marafa, Kabiru Marafa yana tare da shi, shi wannan mai gidan. To duk abin da ya yi Kabiru Marafa, shi wannan mai gidan yakan tashi ya je ya wakilci abin saboda ba nan yake ba. To kan wannan abin duk ƙarin jin zahin da ya kai annan, akwai wata shari'a ma da an ka gama kwanan ga. Shi ya zo da ne ya ce ma yara, yaran garin sun yara tsonan ne, wasu sun ka jihe shi, sai ya sa an haka mai wasu yara.
Shi wa?
Shi Kanal.
Shi Kanal ɗin ya Aka jefe shi.
Eh, shi Kanal ɗin. Eh, an ka jehe shi, sai ya kame wasu yara. Da ya kame wasu yara yan waɗanda sun ka shahi gidan Marafa ne, sai ya kai su kotu. Da ya kai su kotu, shi wannan mai gidan kuma shi kabin shari'at. To duk kaji dai abubuwan da ake ciki waɗanda ya zan shi ya zan sanadin sai ya san wanda ya yi da shi. Shine na kaso in kwatanta ma. Lokacin da ana neman wannan sarauta, shi ya nuna bai son nan gidan, mu kuma mun ka guda muna son nan garin. Mun ka tafi duk inda aka zuwa, mun tafi mu ma. Abin ya kai ya ɓaci da can gidan soja an ka turo, an ka ce ba mu san dai wadda an kai ba, an ka ce ya zo ya roƙe mu gafara, ya roƙe mu arziki tun da garin mu guda, da a tura shi ga mukamin shi, ƙara ya zam yana da mukamin shi tun da ɗan garin gani. Don Allah mu yi haƙuri ga abubuwan da ya yi, akwai laihi, amma don Allah mu yi haƙuri mu yahe mashi. An ka kira mu makaranta, mun ka taru, lokacin muna mu 10 ɗin, mun ka ce mun yahe mashi. An ka yi takarda kuma an ka yi ta boshiyo da shi, an ka yi ta ku. To amma abun yana nan gare ne. Shi an maharin muke zaɓe, ni kaina ina cikin takardar shi, don ni ban gani ba, amma an ce har da sunana cikin waɗanda ya kason a tai da su. To Allah bai kama ni ba, tabbas.
To daga ƙarshe, ga hukuma tana iya ƙoƙarinta, hukumar 'yan sanda da sauran hukumomin jami'an tsaron DSS, Civil Defense da sauran hukumomi na gwamnati. A wane fata kake da godiya?
Wallahi ina fata Allah ya saka musu da alheri, don idan ana haka a ci mutuncin wani kuma ya samu kariya ga manya, to wallahi za a zanna lafiya. Amma in ya zansar da an ka ci mutuncin wani, an ka walakanta shi, an ka yi wa da aka so da shi, ba a samu mai taimaka mai ba, to ba a zama lafiya. Saboda haka mu muna godiya ga gwamnati, Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda adda hannu ga binciken nan, Allah ya saka mai da alheri. Wanda kuma ya faɗi gaskiya, Allah shi saka mashi da alheri. Don mu mun ji daɗin duk waɗanda an ka bincika suna faɗin gaskiya kuma sun faɗi, Allah ya saka musu da alheri.
To muna godiya sosai, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.